Assalamu alaikum everyone, and welcome to another episode of Hausa English classes on integrated literature. Darasinmu na yau za mu shiga fannin literature ne. Tunda literature a secondary school akan ɗan sa shi under English language classes. So za mu ɗan shiga literature yau. Mun san dai me literature shine adabi, labarai ne mutane ke rubutawa na nishaɗi da kuma waƙe da sauransu. So a literature ɗin yau za mu kalli topic ɗin figures of speech. Figures of speech, kun ga akwai part of speech, akwai kuma figures of speech. Su figures of speech ana kiransu devices, kamar kayan aiki ne a literature. Marubuci yana amfani da su ya ƙara ƙawata rubutun shi ko expression, yana ƙara ƙawata rubutun shi. So waɗannan figures of speech ɗin akwai su kala-kala. Akwai su kala-kala, an rarraba su zuwa gida-gida. Akwai wanda ana amfani da su wajen nuna sauti. Akwai wanda ake amfani da su wajen nuna bambanci na abubuwa. Akwai wanda ake amfani da su ake nuna kamanceceniya na abu. So yau za mu kalli figures of speech. So figures of speech ɗin nan sun fi 100. Sun fi 100, akwai su da yawa. So yau wanda za mu kalla yau figures of speech ne wanda suke nuna kamanceceniya na abu, comparison. So su ne za mu kalla yau. Sai aka ce wayannan devices ɗin na comparison, sai aka kawo simile, metaphor, personification da kuma hyperbole. Hyperbole ake cewa, ba hyperbole ba, hyperbole ake cewa. So za bari mu kalli wayannan figures of speech ɗin guda huɗu. So mu kalli wannan hoton, ga abin nan an rubuta a ƙasa. Aka ce "The man looks like a lion." The man looks like a lion. So shi wannan wani figure of speech ne? Aka ce this is an example of simile. In the sentence there is a similarity between two things and we have used like to show this so that the reader can understand the characteristic or attribute of the thing being described. So shi simile yana nuna kamancece, yana kamanta abubuwa ne guda biyu. Aka ce "The man looks like a lion", mutumin yana kama da zaki. So shi simile, kamar da suka kawo, suka ce an yi using like, in bracket suka sa as. Saboda shi a simile ana amfani da kalmomin nan guda biyu wajen nuna kamanceceniya tsakanin abubuwa guda biyu waɗanda ba lallai suna kama da juna ba, amma saboda ana so a nuna ɗaya yana kama da ɗaya a wajen ɗabi'a ko wani abu, so akan yi amfani da simile, sai amfani da as or like. Za a iya cewa "The man looks as a lion." Za a iya cewa "The man looks as a lion" or "The man is as brave as a lion." To shi simile abubuwan nan guda biyu ake lura. Idan aka kamanta abubuwa guda biyu sannan kuma aka using as ko kuma like. To amma idan na ce "The students like to make noise", so wannan simile ne? Wannan ba simile ba ne. Saboda duk da ya amfani da like, duk da ya yi amfani da like, bai kuma nuna kamanceceniya, saboda haka ba simile ba ne wannan. Haka kuma idan na ce "The man is a lion", the man is a lion, yanzu na kamanta mutumin da zaki. To amma wannan simile ne? Ba simile ba ne, saboda babu as or like. Misali, idan na ce "I saw you as you were going home", yanzu an yi amfani da as a wannan sentence ɗin. To amma simile ne? Ba simile ba ne. Saboda duk da an yi amfani da as, ba kuma a nuna kamanceceniya tsakanin abu biyu. So shi simile sai amfani da as or like, sannan kuma ana nuna kamanceceniya tsakanin abu guda biyu. Shi yasa suka ce figure of speech ne na comparison. So wannan shine simile. Sai kuma ga wani misali. Sai aka ce "The man is lion hearted." Aka ce in the above example the man has been made to have the qualities of a lion, suggesting a similarity between the two. This literary device is known as metaphor. Bari mu amfani da example mafi sauƙi maimakon wannan. The man is a lion. The man is a lion. So wannan ya ɗan fi kama da metaphor. So yanzu in aka ce "The man is a lion" ko "The man is lion hearted", nan ma shi ma wannan metaphor ɗin ana nuna kamanceceniya ne tsakanin abu biyu.
Amma shi ba a using as or like. Shi sai dai kawai a using verb to be, is. Wannan is ɗin, saboda shi metaphor wani lokaci ana kiran shi direct comparison, saboda ba a kawo wani like ba ko as. Kawai direct aka je aka ce "The man is a lion." Kamar yaro mai yawan rashin ji, za a iya kamanta shi da akuya mai yawan rashin ji, sai a ce "The boy is a goat." Ko kuma yaron da yake ƙazami, wanda yana yawan ɓata kayan shi, sai a kamanta shi da alade, sai a ce "The boy is a pig." So wannan duka metaphor ne. Wannan is ɗin kawai ya je direct ya kamanta wannan da wancan. So bambancin metaphor da simile, shi simile yana using as or like, shi kuma metaphor baya using as or like, amma dukansu abu ɗaya suke yi. Well, in fact, wani lokaci metaphor akan kira shi direct simile, amma dai metaphor sunan shi metaphor, simile shi ma sunan shi simile. So wannan shine ake kira metaphor. Ga wani example kuma, sai aka ce "The sun is smiling." Ranar tana murmushi. Sai aka ce "The way the sun is represented is a good example of personification because the sun has been described as if it is a person or it has human qualities." So ga wani shi kuma device, ana kiran shi personification. Personification daga person, person mutum. So shi personification, idan muka shiga muka yi zurfi a cikin shi, akwai shi kala-kala. Amma a wannan level ɗin, in aka ce personification, shine a ɗauko abin da ba mutum ba, sai a bashi ɗabi'u na mutum, sai a bashi wasu qualities na mutum. Yanzu kamar rana, ai ba mutum ba ce, sai aka ce "The sun is smiling", ranar tana murmushi. Ɗan adam ne kawai yake murmushi, ko kuma mu ce abu mai rai shine ke murmushi. So shi personification shine ka ɗauko abin da bai da rai, sai ka bashi wasu ɗabi'u na abu mai rai. Rana tana murmushi, fanka tana dariya, ko fanka tana, kamar yadda ake cewa fanka tana ƙara, ko fanka tana surutu. Misali, idan fanka ta kusa lalacewa, irin fankan ceiling ɗin, a ce fanka tana surutu, ko sama ta yi kuka. So duk wani abubuwan suna da ma'ana. Aka ce rana tana murmushi, ana nufin ranar ta fito ta haska sosai, shine rana tana murmushi. Aka ce sama tana kuka, ana nufin sama na ana zubar da ruwa a sama, daga sama ana zubar da ruwa. So wannan shine personification, ka ɗauka ɗabi'u na ɗan adam ka ɗaurawa abin da ba ɗan adam ba. Sannan kuma yadda muka ce, shi personification ɗin nan yana, in aka yi zurfi, akwai su kala-kala. Akwai personification wanda in aka ɗauka abin da bai da rai, misali abin da yake nature, kamar ita wannan ranar, ko rafi, ko duwatsu, abin da dai suke nature. To in aka ɗauka nature aka ba shi ɗabi'u na ɗan adam, a nan wajen kuma ba za a ce personification ba, yana da wani suna daban, ana kiran shi pathetic fallacy. So kun ga, amma kuma a nan su sai suka shi a matsayin personification, sun ɗauka nature an ba shi ɗabi'un mutum, sai aka ce personification, saboda a wannan level ɗin ne kawai. General name ɗin shi shine personification, amma in aka fara canza shi object ɗin da ake ba ɗabi'un mutum, aka fara canzawa, to yana canza suna. So aka ɗauka nature kamar rana, wata, rafi da sauransu, su wannan ana kiransu pathetic fallacy idan aka ba su ɗabi'un mutum. Idan aka ɗauka abin da bai da rai, misali tebur, gida, mota, abin da dai bai da rai, especially abin da man-made, abin da aka ƙera artificial, shi kuma aka ba shi qualities na mutum, to shi ne ake kira personification. Shi kuma shi ne ake kira personification. Kamar takalmi in ya yage ta gaba, kamar canvas haka, in ya yage ta gaba, sai a ce "Your shoe is laughing", ma'ana takalminka yana dariya, ma'ana takalmin ya yage. To wannan shine personification. To idan kuma in aka ɗauka ɗabi'un ɗan adam aka ɗaura wa wani abin halitta wanda yake ya fi ɗan adam haka, misali kamar mala'ika ko aljani, sai a ɗauka ɗabi'un ɗan adam a sa mai, to shi kuma ana kiran shi anthropomorphism. Anthropomorphism daga anthro, anthro yana da alaƙa da ɗan adam, kamar anthropology yana da alaƙa da ɗan adam. So aka ɗauka qualities na ɗan adam Aka ɗaura ma aljani ko mala'ika, wani abu dai da shi kuma ya fi ɗan adam wasu abubuwa, to ana kiran shi anthropomorphism. Haka kuma aka ɗauka qualities na dabba sai aka ɗaura wa ɗan adam, to shi kuma wannan ana kiran shi zoomorphism. Zoomorphism, misali kifi, yanayin yadda kifi yake yanƙayi yana swimming, sai a ce ɗan adam shi ma yana yanƙayi haka. Wani dai abu wanda aka san dabba na yi, sai a ce ɗan adam yana yi. Misali a ce ai ta yi ƙwai ko ta saki ƙwai, a kamanta mace da tsuntsu, da tsuntsuwa haka, ta yi ƙwai, ma'ana ta haihu. To wannan shi ake kira zoomorphism. Ko idan mutum ya sayi gida sai a ce a ai wane ya yi sheƙa, wane ya yi sheƙa. So wannan shine personification. To ga na ƙarshe nan, sai aka ce "My neighbor has just bought a goat that is taller than he is." A hoton ga shi na wata akuya ce ta fi mutum tsawo. To wannan na ƙarshe ne, wannan device ɗin ƙarshe ne za mu kalla. Bari mu ga shi me ake kiran shi, sannan kuma me yake yi. Aka ce in the picture and sentence above there is an exaggeration because a goat cannot be taller than a man. So sai aka ce shi wannan abin da aka kawo kamar a ce zuƙi, an tsawwala abu, abin ya wuce misali, shine exaggeration. Abin ya wuce misali, an zuƙa shi da yawa. Sai aka ce this type of exaggeration is referred to as hyperbole because the writer has made the thing described bigger for emphasis. Note that you can also exaggerate by making something appear smaller than it is. Shi wannan hyperbole din shine misali in ce, "Kai, ina jin yunwa, zan iya shanye rafi guda ɗaya." Da kun ga wannan ya wuce misali. Ina jin yunwa, zan iya shanye rafi guda ɗaya. Wannan shine ake kira hyperbole. Ka kawo misalin da ya wuce hankali. Abu ne za a iya tunanin shi. Eh, zan iya kawo shi a mind ina cewa ga mutum ne yana ya shanye rafi kamar yadda ake a cartoon. To amma kuma ba zai yiwu ba. Wannan example da suka kawo kusan abu ne da zai iya yiwuwa yadda aka yi nisa yanzu a technology, za a iya yin dabba wanda take agric, akwai su manya-manya. To amma dai shi hyperbole yana kawo abin da kusan ba zai yiwu ba ne. Hankali zai iya kawo shi, amma a reality, ɗabi'ance, ba zai yiwu ba. Wannan shine hyperbole. Abin da aka zuƙa shi shine hyperbole. So wannan duk su ma akwai su kala-kala, especially idan mutum ya karanta waƙe na masoya. Wannan za ku ga cewa da akwai hyperbole. Wani ya ce zai iya zuwa sama ya ɗauko mata wata, ya ɗauko wata. Wannan kun ga abubuwa ne wanda kawai ba zai yiwu ba. So wannan shi ake kira hyperbole. Haka kuma idan aka kamanta abin da yake ɗan ƙarami sosai, shi ma duka ana kiran shi exaggeration. Misali in ce ai na ga zuciyar kiyashi, na ga zuciyar kiyashi. So kun ga wannan abu ne wanda kawai da ido na ai ba zai yiwu ba gaskiya in gani. So wannan duka exaggeration ne. So insha Allah wannan shine ƙarshen darasinmu akan figures of speech na comparison, sai kuma Allah ya kai mu darasi na gaba. Mu huta lafiya.